Wato wannan fuskar ba baƙuwa ba ce a gurin duk wani ɗan Kannywood ko ɗan kallon shirin fina-finan Kannywood. Shamsiyya Kansakali tarihi ba zai manta da ita ba, wato ta ba da gudunmawa a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Shamsiyya Kansakali ta shiga fim a 2003, wato shekara ta 2003. Ta zo jihar Kano ne domin hutu daga makaranta, tana JS3. Sai ta ga yayi Musbahu ‘'yan Ahmed suna ɗaukan shooting ɗin fim. Sai ta je suka gaisa da shi, sai ta ce ni ko ina sha'awar fim, ko za a iya saka ni? To kamar dai wasa sai ce ai za ki iya yi idan baki da matsala. Da ce ba ta da matsala da gida. Sai aka jefa ta a scene ɗaya domin a ɗan jarraba ta a ga irin yanayin basirarta. Sai ta yi scene ɗaya a wannan fim ɗin. Bayan ta yi wani scene ɗaya a wannan fim ɗin, sai yayi Musbahu ‘'yan Ahmed sai ce in Allah da zan miki fim mai kyau wanda zai zamanto zakaran gwajin dafi. Kamar wasa sai i shirya mata wani fim mai suna Kansakali. Kansakali fim ɗin ya shahara, wanda ake ai yare iye na naye charma charma na durƙusa garin ki masoyi na Kansakali. To kun san yayi Musbahu yana da waƙa ta addini da nutsuwa, yanayin kalaminsa ai kai ka san malami ne da yayi Musbahu ‘'yan Ahmed. Ba wai dan yayana ba ne nawa ba ne ba, a'a, Musbahu akwai abu na saboda ya fito a gidan almajirai ne masu addini da sauransu. Waƙarsa babu watsa a ciki, ba abubuwan shirme a ciki. Sannan mahaifinta, an haife ta a garin jihar Kaduna, mahaifinta ɗan Katsina ne, mahaifiyarta 'yar ƙasar Mali ce, Bafulatana. Shamsiyya Kansakali ta zo da farin jini da nasibi sosai. Bayan hakan ta gama wannan fim ɗin ta koma gida, sai suka ce to ta dakata, ba ta ci gaba da harkar fim ba. Sai aka dakatar da ita, aka ce kina JS4 a makaranta, ki koma ki gama makaranta, in kin yi kandi sannan kin dawo fim ɗin. Shamsiyya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta koma makaranta ta yi kandi. Bayan ta yi kandi, sai Alhaji Musbahu ‘yan Ahmed sai ya ƙara buga mata wani fim mai suna Sarmadan. Sarmadan kuwa ya yi shu'ura sosai, maybe in bai danna Kansakalin nan ba za su yi kunnen doki da shi. Sarmadan ya zamanto ya tashi kan kowa a masana'antar shirya fim. Ga waƙa ta yi kyau, ga fim ya yi kyau. Sannan kuma sai aka shirya mata wani fim mai suna Waraka, wanda Hauwa Waraka take nickname, ake mata nickname da suna Waraka. Asali ba Hauwa Waraka ba ce jarumar fim ɗin Waraka, Shamsiyya ce jarumar fim ɗin Waraka. Sai zamanto abu na Allah, budurwa da jika uwar mata babu, Hauwa sai ta ɗauke wannan sunan. Wato shine ake kira da mai ciwo daban, mai shan magani daban. Ita Hauwa Waraka special appearance ta yi a cikin fim ɗin, wato ɗan fitowa a ciki idan a matsayin ƙawa ɗin nan da sauransu, amma kuma sai Allah ya ba Hauwa nasibin da sunan sai ibita Hauwa Waraka da bi Shamsiyya ba. Shamsiyya ta yi rayuwa mai tsayi a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa har ta samu ta yi aure, sannan kuma tana da mu'amala da kowa a masana'antar shirya fim na Hausa. Tana da ɗanta ƙwaya ɗaya a duniya. Shamsiyya tana da mu'amala mai kyau da kirki da karamci da fara'a in ta ga ɗan uwanta. Sannan kuma har yanzu ana gwagwarmaya. Allah ya sa albarka. Takaitaccen tarihin Shamsiyya Kansakali kenan a masana'antar Kannywood. Za ku iya samun wannan shirye-shiryen namu a Facebook mai suna Bini Bala Rabi'u, ko kuma Instagram Gwammaja Entertainment, TikTok Gwammaja Entertainment. Yauwa, don ba da irin advertising ko wani abu da aka yi na kamfani ko wani biki ko wani wane ne, za ku iya samu a wannan namba kamar haka 081 033 sau 5 sai 48 a ƙarshe. Yauwa, don ƙarin bayani ne muku fatan alkhairi. Gwammaja Entertainment, babban kamfani.